Yanzu mun je wata unguwa za mu gina masallaci. Da muka fara kawo kayan aiki sai aka ce mana to fa unguwan nan yaran su mafiya barayi ne. Wannan bulan da muka kawo da wannan yashin da wannan rodin, in ba mu ɗauki masu gadi ba, kafin safiya an wawashe yashin, an wawashe bulan, an wawashe karfen da rodin. Muka shiru muka ce to mu da ba 'yan unguwa ba mun zo mu taimaka mutanen unguwan nan, wani bawan Allah ya ba da dama a zo a yi musu masallaci mu ishirafi, kuma gashi an ce an kawo kayan aiki sacewa suke. To sai wani tunani ya faɗo min, sai na ce suwa suke sacewa? Sai aka ce a yaran unguwar ne, 'yan daba ne, wane ne waye. Sai na ce waye shugaban 'yan daba wanda unguwar da aka fi jin tsoronsa? Sai aka faɗi sunan yaro, shi ya ma canza sunansa ya koma wani sunan Iblishi. Sai na ce a nemo shi. Ya nemo shi, aka ce ka zo malam yana neman ka. Ya zo yana wani raba hanya. Na malam gani, na ce ah ya kana lafiya? Alhamdulillah. Na ce mun zo ne za mu masallaci a unguwan nan, to kuma an gaya mana cewa ana ɗan ɗaɗɗauke kayayyakin masallaci, to kaga ai bai kamata a ce kayan Allah ma an sace. Bai ce gaskiya ne malam. Na ce to yanzu kai za mu ba wa tsaro na kayan nan, an ce mun kai mutumin kirki ne, kuma in na baka tsaron kayan nan ba wanda ya sai. Ce wallahi malam in aka bani tsaron simintin nan da yashin nan da bulan nan, na rantse maka da Allah babu yaron da ya isa ya zo ya taba, kuma wallahi duk wanda ya taba a bakacin yan yatsun hannunsa. Na ce to masha Allah, yanzu za mu dinga baka 20,000 duk wata har a gama aikin nan, kai za ka dinga tsare mana gurin nan. Yace ba komai, an gama malam, wallahi an gama. Kawai sai je ce a taro yara, aka ta tara kai, to ku shina wannan aikin wallahi na masallaci ne, kuma yanzu malam ni ya bawa kula da gurin nan, wallahi duk yaron to kuma ɗauka mana duk yaron wallahi di kai, ya ce kai wallahi duk yaron da ya kuskura ya taɓa simintin nan ko bulan nan ko yashi kuma taɓa ma, sai na tsinke masa yan yatsu. Har muka gama aikin na ba ɗaukar mana bulo guda ɗaya ba. Kuma abin mamaki, tunda yana zuwa akwai yan gurin da aka ware haka ana yin sallah, shi ma ana yin sallah da shi. Kafin a gama ginin masallacin ya zama ɗaya daga cikin ladanan wato masallacin, ko ba an buɗe masallaci yanzu haka yana cikin ladanan da suke yin kiran sallah a masallacin. Ya gyaru yanzu, ya daina shaye-shayen saboda wannan dabarar da aka yi masa da jawo shi. Dama shi zai yi satar, sai aka ce kuma to shi ya zo an ɗauke shi gadi ya zo ya maganin masu yin satar. To kaga sai abu ya sauƙi, shi ya gyaru, sannan kuma babu wanda ya ɗauka, don su yaran da za su yi shakiyancin an ɗauko ɗaya daga cikinsu wanda ya fi su iyawa, kuma an ce shi aka ba gadi da tsaron kayan nan. To kaga suna jin tsoronsa, babu wanda zai taɓa, kuma ku wanda ya taɓa ya san inda zai je samo shi. To saboda haka akwai hanyoyi da dama da za mu yi maganin irin waɗannan abubuwa da suke damun mu a cikin unguwanni.